Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV, Jaruman Dambe TV, 'Yan Mazan Jiya TV da kuma Gidanmu Arewa. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Matasan Dambe. Shirin da kan tattauna da matasan 'yan dambe domin jin irin nasarori da kuma ƙalubale da suke fuskanta a cikin wannan sana'a ta. To, kamar yadda kuke gani dai, muna tare da Bahagon Zayyanu na ɓangaren Gurmada. Kasancewa cikin wannan sati da muke, wani abu na al'ajabi ya faru wanda tare da shi abin ya faru, ko in ce ana wasa da shi abin ya faru, wanda ya karaɗe duniya. Mutane sun yi ta maganganu kala-kala, wasu su canfa su, wasu su yi ƙazahi, wasu ma zai su yi maganganu waɗanda ma ba su dace ba, amma ana samun kuma masu yin adalci. To, yau muna tare da Bahagon Zayyanu domin shi ma mu ji nashi ɓangare akan abin da ya fahimta da kuma bayanai da zai yi ma 'yan kallo. Bahagon Zayyanu, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Bahagon Zayyanu, an buga dambe da kai da Autan Sani Gidan Ɗan Kandi. Duk duniya ta ga abin da ya biyo baya. To, ka san shi ɗan kallo ba a raba shi da zargi da maganganu kala-kala. Mi ai kai da aka damben da kai, mi ya faru a damben nan? Shi ne ka so in jiya daga bakinka, kai wanda ka gani da idanunka.
To, da farko dai al'umma supporters na dambe na ƙasashen Najeriya da na ƙasashen waje, ina wa kowa da kowa fata alkhairi da kyawun zato. Ina miƙa dubun gaisuwa ta ga kowa. Sannan mai gida Al'amin, wannan damben da ka tambaya, gaskiya kaga dambe, ni dai in ce na jima dai ina dambe, aƙalla ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba dai haka.
Gaskiya ne.
To, ina dambe, ina ganin dambe, ina ganin abubuwa inda duk ake yi a dambe, ina gani da waɗanda suka dace da waɗanda ba su dace ba.
Haka ne.
To, dangance da wanga dambe da aka yi da ni da Autan Sani. Dambe ne wanda ni karan kaina ya ban mamaki, sannan kuma ni a to fahimta abin da na aje kawai, na ga hira da kuka yi da Autan Sani, yake cewa shi ya san ba ni ne mai ba, amma dai na san wanda ya yi mai wannan abu. To, ni har ga Allah wanga damben da aka yi, saboda kaga Autan Sani ya kama ni dambe.
Shi ya kama ka da
su Autan Bahagon, su Bahagon Umaru da Shagon Jango suka hana damben. To, ina ganin sanda Tambol ya shigo gidan dambe yana mai complete.
Cewa ka
Ya kama ni dambe an hana.
Kwarai, gaskiya ne.
To, a wannan abun Tambol ya zo ya sa 30,000. Aka ce gobe za mu yi rambar shi. To, ni washe garin ranar da za mu yi ramban, lalle tabbas ina yi bacci ma, na tashi na fito bakin lojin ɗin da nake. Na ga Autan Sani ya fito da wani wuri da sabon guba ya kunsa ga hannu nai. Ya ci min ina waya. To, a lokacin dai bai san ko da wa nake waya ba. To, ina waya da matata. To, mai gida Al'amin, ni abun da ma kowa bai sani ba, wanda ni ɗaya na yi sai Allah ɗaya ya sani. An samu na damben 30,000, amma wallahi a ranar da za mu yi damben nan, mun yi wayar matata ya kai su uku. Amma wallahi ban ce ta gaya ma mahaifiyata ba ma cewa zan yi dambe na 30,000. Ita ma ban gaya mata ba, mahaifina ma ban gaya mai ba, balle wani ɗan kallo. Wallahi babu wanda ni ɗaga waya ni ce mai yau ga
Ko addu'a a ce ya ka da ita cikin gidanku.
A ce ga dai damben 30,000 an samu na. Duk da dai mahaifina da duk abin da zan yi dambe dai sai na gaya mai. Amma wannan damben wallahi ban sanar da shi ba. Saboda ni dambe da Autan Sani, in dai ba kaddara ba, na san ba zai buge ni ba. Sannan damben 30,000, in nace in haɗi a yi addu'a, a haɗa mu malamai, nawa za a ba su? Nawa mutum zai samu?
Tunda ko buge shi kai ba a baka 30 ɗin gaba ɗaya. To ko malaman ka ba su isa.
Ko mutum ya kisa 15,000 na za a ba shi.
Gaskiya ne.
Wanda aka buge a baya 10, makaɗa da rafali a ba su 5,000.
Gaskiya ne.
To, wannan damben shi zan gaya ma malamai. Na ga 'yan kallo suna haɗin wai wurin ma da tsahi suka yi, na te na yi tsahi, na yi me. To, ni abin da kaso 'yan kallo su fahimta, ni zuciyata ina da imani. Ni tsahi gaskiya in ce ban cewa ban yi, saboda sana'ata ta danganci neman taimako da Amma ni gaskiya dambe Abin da ya sa ka ga ma tun farko dambe ban zama wuri guda.
tambaya, gaskiya.
Ina yawo, in zo gari ban yi sati ba in wuce, in je gaba ban yi sati ba in wuce, saboda ba ni son yawan damben nema.
Gaskiya ne.
To na tabbatar da duk mutum na zaune gari he wata ɗai, wata biyu, to ko yana so ko bai so sai an kallo sun dinga kai wurin malamai.
Gaskiya ne.
To ni mutum ne wanda gaskiya na tsani ma in taho gidan dambe dan kallo ya ɗauko abu hiban ko laya ko kambu ya ce in ta in unhwani da shi.
Na ga wannan da ido na Bahago wallahi.
Saboda ni wannan abu yana ɓata min rai. Ko in taho zan dambe dan kallo ya kira ya ce ka in ramban nan. Wannan abin ni ban yarda da shi ba. Ko ka ce wai kamar damben jiya, wai Bahagon Taɓara an ce Alasan buge shi zai yi har ya ɗaura hannu ne ya banye.
Wai ya je malamai sun ce mai buge shi wai an dibo mai ba ma shi mai ya je ba, wai dibo mai an
Eh, to ka gani an tsorata shi.
An tsorata shi gaskiya.
Ni akwai wani abu da muka yi da Tambuwal Katsina. Daɗa ya faɗa mu mutane, bai faɗa mu mutane ba, amma ni dai ya faɗa min.
Na'am.
Lokacin Ramadan na tashi ne Kano. Ni kuma na rufe ƙofa Katsina.
Gaskiya.
Aka samu na ramben 60,000. Ramadan ya taho ya buge ni ya koma. Sai bayan an yi rambe an ƙarewa, Tambuwal ya ce min kai Bahago, ya ce tsahi ka kai. Na ce mai ciya mu ban tsahi. Ya ce min tsahi ni kai, ni ce wallahi ban tsahi. Ya ce wallahi bai yadda. Na ce to mi a dalili ne? Yake ce min yana da malami guda uku waɗanda ya yarda da su, ya yarda da aikinsu. Ya je duk inda ya je an ka bincika mai damben mu da Ramadan a ce Ramadan buge ne zai yi. Sai ga an taho an yi dambe na buge Ramadan.
Gaskiya ne.
Ni ce mai wallahi to ni ban tsahi. To ni a lokacin akwai abun da nake yi. Saboda duk dare na Allah ya yi ƙarfe 12 ko 1 ko 2 bakin dai zuwa 3. Duk safe ta Allah a lokacin nan sai na taya na yana raka'a biyu. Na roƙi Allah buƙata ta. Gari waye in je in sai ƙosai in saraka. To ni na yi tawakkali da cewa wannan abun da nika yi shine Allah ya taimaka.
Allah na taimakon ka, wannan gaskiya ne.
Sannan ni mutum ne wanda gaskiya in dai za ka kawo min abu ka ce min wannan in ni dan bar abokin dambe na zan halaka shi. Wallahi ban ansa.
Na gani damben ku na mota da Alasan babu abin da ba a kawo ma ba, har faɗa an kai riƙa yi ma cewa misa baka ansa taimako. Gabana an yi wannan ba bayan ido na ba.
To ni mai gida ba ni so abin da za a ce yau in taho in dambe da wani in halaka shi.
Ka cuta mai.
To gobe da wa zan yi? Ni na aje dambe sana'a.
Gaskiya ne.
Abu in dai ni buƙata ta dai ko da waye in kai dambe a yi dambe lahiya a tashi lahiya. Kisa ni abin da na aje dambe tun da ni taso ni fara dambe. Na ji labarin dai bakin su marigayi Bahagon Dutsen Mari, su Horo, su marigayi Jaharu Kura, da nan baya baya su Mai Takwasara, su Garkocin da su Ali Kanan Bello, ba wanda ya yi dambe ba a buge shi ba.
Babu.
To ni da ni taso da baya mi zai sa don an buge ni in ji wani bacin rai ko wani abun nan?
Wallahi babu gaskiya.
Ni abun da kawai nake amfani da shi, Allah ya sa a yi lahiya a ƙare lahiya.
Wannan gaskiya ne.
Ban taɓa shawar in gani abu wanda za a cutar da ɗan dambe a hira ni. Ban taɓa shawar wannan abun ba.
Gaskiya ne.
To duka supporters masu zargi na da cewa wannan na niyyar halaka shi. Wasu abun da suke gani yanzu da a ce wannan damben da muka yi da Autan Sani, Allah ya lokaci ne ya yi, za a ce na yi tsahi na kashe shi.
Wallahi abin da za a faɗi kenan.
To kuma wallahi, wallahi tallahi Allah agura ni wannan damben ba abun da ni ko a raina ban kawo damben nan ba.
Saboda shi ka baka ɗauke shi a matsayin wanda zai kawo maka irin matsalar da aka tunani ba, sai ka je ka yi nemi nemi gare. Bayan damben nan ya hulɗarka ya ka kasance, saboda shi abokin damben ka na ga waya ma sai ya kashe. To ballantana kai da aka zargin ma kaya abin. Ya mutane ba su dame ka da waya da akan wannan abubuwa da mutane ka faɗi kanka ba?
Wallahi ni mutane sun yi ta kira na, Bahago mun ga dambe an kai dambe hakan ga, sai in ce ni wallahi ban saura an kai ba. Ni ma yadda kowa ya ga damben nan haka ni ganta. Sannan shi Autan Sani ya ce ya yi waya da mahaifiyata ta ce an ce inda na bugai zan illata shi. To ni mai gida tsakani da Allah ba abun da ni, tsakani da Allah ba wani abu wanda ni, in ma gaskiya ne in wani ɗan kallo ya yi ban san wanda ya yi ba.
Gaskiya kai ba alhakinka ba ne.
Sannan Sannan ni ina tuhumar ma cewa wannan abun ma in gaskiya ne to me yiwuwa yan kallon su na jama'a sun ka te sun ka ɗauko mai abun da ya ƙari nai.
Gaskiya ne.
Saboda na san da su ba su cika tawakkali ba. Su suna ƙoƙarin ya za a yi su muzantawa ne.
Gaskiya ne.
Ya za a yi su gani su muzantawa ne. Ni kuma dambe Ba yau aka saba buge ni ba, ba yau ni saba bugewa ba. Kowa gani an buge Bahagon Zayyanu sai dai ya ce kaddara ta. Ba dai don an hini iya rambo ba, ba don an hini lokaci ba. Sai dai kaddara ita tana bisa kan kowa, kuma duk wanda an musulmi ya san da kaddara. Sannan ni in a ce wannan abun in halina ne, ai ba Autan Sani zan yi ma ba. Akwai yan damben da ya kamata a ce na buge ban buge ba.
To.
Eh, akwai waɗanda ya kamata a ce na buge ban buge ba.
Gaskiya ne. Waɗanda su ya kamata kawo wannan bincike.
To me yasa ban yi ba? Mun yi dambe da Jino Ramadan ya buge ni. Damben mota muka dawo aka sake dambe. Aka tashi da rigima don ya buge ni, amma ni karan kai na gaskiya ban yarda da wannan kisan ba.
Na'am.
Saboda ƙawayensa ya kara ni, to da a ce wannan abun ni ne na iya yi, me yasa ba zan yi mai ɗaukan sata ba?
Gaskiya ne, da shi za ka yi.
Sannan kowa na gani in muna dambe da yan mage ana cewa yana ban matsala. In wannan abun halina ne, me yasa ba zan yi mai ba?
Gaskiya ne.
Ko kuma ai akwai su kafin su ma wa'annan, akwai wa'anda a yan tashe kafin su.
Gaskiya ne.
Akwai lokacin corona na tashi ne ya min mugun kisa wadda ban taɓa mantawa da ita, duk da yanzu na yi kisa ta kusa 10. Amma me yasa to shi ban yi mai ba? Ka gani abubuwa ne kawai dai kaddara ce Allah ya kawo, kuma ni ban san wanda ya mai ba.
Gaskiya ne.
Hira ka tuhumar cewa na san wanda ya mai, to ya ɗebe wannan zargin. In dai su suka yi abin su, su ya koma mai, to da Allah su rage. In za su yi abu su takaita, su san abun da ya kamata su yi.
Ta, Bahagon Zayyanu, ina ganin duk wanda ya saurari waɗanga bayanai naka, insha Allah in dai da kyakkyawar zuciya yake, zai gamsu da bayananka. To bari mu dan taɓa wasu maganganu kaɗan kafin ka wuce. Bahagon Zayyanu, ka ɗauko wata magana cewa akwai waɗanda baka buge ba da dama. Kenan abin da ake nuna akwai waɗanda ake haushin su ga dambe yanzu?
A'a, to ni gaskiya ba wanda nika haushi ga dambe.
To.
Saboda yanzu ga ko zo ya ce dambe zai yi da Bahagon Zayyanu, sai dai hito ko hito neman hansa ko hito neman suna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To bari mu duba maganar wanda ka yi kamar Jiniyo Ramadan. Ana sa ran cewa irin Jiniyo Ramadan bai ma da irin damben da zai baka matsala. So kuma sai gashi kuma yanzu da abubuwa su yana samun nasara kanka.
To.
Salo, wani salo na ya kai maka ko kuma wani abu ya kai maka wanda baka gane dambe ne?
To ka gani ai ba wai dambe ne abin gane ba. Kana ganin duk damben da muka ai ba mu turmi biyu.
Ba a yi.
Duk turmi farko ne.
Insha Allah.
Ba mu turmi biyu. Shi abu in Allah ya sa baka da rabo garai ba yadda za ka yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, Bahagon Zayyanu. To ita wannan hansar akwai magana ɗaukar ta ko an yahe ta?
A kai kuma ai ni abin da banda hushi abban da.
Ka ce ka sa mutum cikin ranka ka riƙa yawo da shi, eh.
don ka buge ni Ba zan ce wai aje ka gare in ta hushi da kai ba. In dai ana yi yau da gobe, yau da gobe, tana iya mu haɗu in rama ko kuma ya ƙara min. Ai ni ma nawa wasu ba su rama ba, nema suke yi. To ka gani duk wanda a ɗan adam ya san abin da yake yi, don yau ko ɗan kasuwa ya kasa ya faɗi, gobe ya ci riba. Ka gani mu ma haka take.
Gaskiya ne.
Sana'ar mu ce, kowa sana'a ta da yadda ta kai mai.
Lokacin da an ka yi za a damben mota da kai da Alasan, ka san ga wannan damben mota babu wani dambe wanda an ka sa ma ido an ka yi ta jiran ya zo irin wannan dambe. Amma mutane suna cewa ba ku biya su ba lokacin nan. Kun yi turmi uku duk duka action ɗin da kun kai bai ma wuce sakan 6 ko 10 ba ma. Haka kun ka saba dambe da Alasan?
Eh to ka san yanzu dambe na da Alasan inda yake da matsala. Shi shina gurin ya kawo min dambe in ƙara buge shi. Ni kuma ina gurin in kai mai dambe ya buge ni.
Na'am.
To amma ni da a ce ni ya buge, sai na kai mai dambe ko da zai ƙara buge ni.
Gaskiya ne.
Don ka gani ai wannan damben da muka sake yi da Jiniyo Ramadan, ai ni na kai mai dambe.
Kai ka kai dambe tabbas ni ne shi.
To ina neman fansa, gaskiya ba zan dinga ja baya ba, dole na yi ƙoƙarin yadda zan yi nuna ƙwazo na don in ɗau fansa.
Abin da ake nuna yanzu ta rage ga Alasan durar da ta haɗa ku, ko ya nema ko a tashi haka nan kowa wayo ne ya hidda shi.
Ehe, ni yanzu
Saboda an haɗu ogere an sake yin haka fa.
To.
Abinda ya riga ya mai huɗu.
Yanzu hi zai biɗa ko ta halin ƙaƙa ya zai yi buge Bahago. Ai da muka haɗu ogere mun yi dambe da shi.
Kun yi tabbas.
Ba ta yi kisa ba. Sai aka samu na rubuwa. Me yasa ni ta ta ban tsaya wannan damben ba? Yanzu kaga shi ka son wasa. Ko kuɗi ne ko nawa zai iya kashe don ya samu nasara kaina. To ni 50,000 zan tsaya in dambe da shi, nawa zan ba malamai, nawa zan samu?
Gaskiya babu.
Inda dai a ce ta kai ko 100,000.
Da 100,000 ne ko 150 inda yadda ake samu.
To ka gani zan tsaya in dage in roƙi Allah in ba su a roƙan min. Amma 50,000 hi da ka nemo hansa ai hi zai je ya kashe kuɗi ne.
Don ya gani ya samu sa'a. Shi yasa ni kuma ni gaban ya san ta hat.
Bari mu karkare da jihar Kano. Babu abin da aka magana yanzu kamar damben sarauta. Aji sunan wani, aji sunan wani. Yanzu dai kamar wagga shekara duk wani wanda aka son a gani aka iya biyan kuɗi a shigo don shi, mahiyawancinsu suna Kano. Amma ba a ga Bahagon Zayyanu ba. Shin kai baka damben sarauta ne ko me ke faruwa?
Gaskiya mai gida, ni wannan damben sarautar bai. Ni tun farko da aka fara damben sarauta na ce in dai su Ali Kanin Bello za su shiga, su Dogo Mai Takwasara, su Garkuwa. Ni na ce ban yi saboda ni duk damben da za ta zo ta haɗa ni da wanda ba zan yi dambe da shi ba. To ni ba zan shiga damben nan ba. Amma da a ce matasa ne zalla za a nemi wannan sarautar, da zan yi, duk da na ce ni dai damben gasa na taro yanzu bai ban shawa, ban shawa shiga ci. Gara a sa min damben kuɗi da ni da wane a yi buga a kwashi.
Kowa ya ɗauki
Kowa ya Allah ya ba ya bashi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To kamar su irin su mutum nawa ne a baka dambe da su mai duka duka Jamus waɗanda a cikin sarauta? Ai Ali Kanin Bello ɗaya na ko? Sai auta kila ko?
Eh, to ban san ko su Autan Ɗan Muza ko sun shiga ba.
Autan Mamman nake magana, autan ɗan
A auta ai bai shiga ba. Autan Mamman ai bai damben gasa na taro.
An sa shi.
An sa shi, ban sani ba dai ko ya hidda kai ne daga baya.
Ok, to ni ban sani ba.
Eh.
Amma dai ni da gaskiya da ba damben sarautar nan ne ake yi ba, da yanzu na shiga Kano.
Ko kuma tana ma iya zuwa a ce ka jaye ma wani, ga ka ka hito da kai da wani da wani ɓangare guda, an sha samun irin wannan.
Wallahi
A ce ko ku yi dambe ko ka jaye ma wani.
Gaskiya ka
Tunda ta taba haɗa ku da Manu haka.
Eh.
Abin dai sai da so ma ya zama matsala cikin gida tsakanin ku da kai da shi.
Wallahi sai da ma ga sapota ma sai da zama matsala. Don a lokacin sai da ma an ka nuna ɓangaranci, kowa ya nuna ga inda yake.
Gaskiya.
Ka gani irin wannan duk bai yi ba.
To, Bahagon Zayyanu, muna yi maka fatan alheri. Kana da tambaya?
Eh.
Me ya tambaya?
A son nake in tambayi Bahagon Zayyanu bayan Junior Ramadan. Saboda ni dai duk kallon dambe ne da nake online da sauransu. Gaskiya ban cika can jan an ce ga wani ya buge Bahagon Zayyanu bai rama. Bayan Junior Ramadan akwai wanda ke bi ne kisa. Bangaren Jamus ko Kudu.
Ai ka san bin bashin kisa kala kala ne. Akwai wanda kaya mai biyu ya yi ma uku. Akwai wanda ya buge ka baka taba rama ba, wani haka ne ciki.
Eh, to duka yana son ya sani.
Akwai wanda ya taba buge ka baka rama ba bancin Junior Ramadan?
Eh, akwai.
Wani na?
Wannan Bare Bare.
Bare-bare.
Shagon Bare Bare kai.
Bare Baren da Gajere fari ƙwarai da gaske.
Eh, Bare Bare ko damben mota. Eh, damben mota.
Ba ku sake haɗuwa bane har yanzu ko me ke faruwa?
Gaskiya tun damben nan ba mu ƙara dambe da shi ba. Lokacin muka haɗu da shi Ugere bai da lahiya. Shi ne.
To wanda ka bin ka kaya mai biyu ya ma uku ko ya kaya mai guda ya ma biyu ba akwai?
A to su kawai ina ai ba su da iyaka.
Masu bin ka bashin kisa?
A'a.
Waɗanda misali kai musu guda sun kai ma biyu sun hika yawan kisa misali.
A'a, mahi yawa dai ni ka bin su. Ba wai su ka bi na ba. Ni
To ai yana gabancin Junior Ramadan akwai mai bin ka bashin kisa ko guda na?
Eh, ga na ce ma Bare Bare, ga wannan Ɗan Butsalle.
Dan Butsalle haka ne. To.
Damben Katsinar Kano.
To shi Bahagon Alin Tararawa.
Wani eh, to kowa ya buge kowa.
Eh,
Shi dai kamar shi a gaba na dai ya min ko kisa uku na yi min. Ne mai biyu.
Gaskiya ne.
Eh.
To akwai mai wata tambaya?
Da shi da Ramadan wa. Dan ni ɗaya da ɗaya kawai na gani.
A kai wuce nan.
Wanda ya ce min Ramadan yawa Bahagon Zayyanu biyu, amma Bahagon Zayyanu ya mai takwas.
A ba su kai
A wannan ya dai faɗi dai.
A uku dai ne amma biyu an ka ba su ko? Waɗanda ka yi mishi.
A huɗu na.
Ka buge shi Huɗu. An yi Lagos, an yi Maraba, an yi Kano, an yi Katsina ko?
Biyu an ka ba su. Eh.
Yawa.
To kaga Kano na mai wata kisa aka hana.
Ita nika duhi.
Eh.
Sannan an yi wata Lagos.
Eh.
Wadda an ka ce wajen tsallake shi ka wuce ka.
A ba tsallake hina ba. Na buge hina ƙawata ta hambare ƙawata sai hannuwa na sun kardawa.
Gaskiya ne.
Eh.
To ina ga lalle suna kashe-kashen da a tsakanin ku da su. Ban ce su ba a yi wasu ba.
Lalle. Ba.
Shikenan. To jama'a, duka duka nan mun haka ƙarshen wannan shiri. A madadin duk wanda sun ka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Alhaji Aminu Fansi, shugaban Gurmada na Sokoto, da ya yi ɗawainiya haɗa mu. To ni Al'amin Sokoto da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya. Lokacin sana'a kai.